Sa ka kai kuka da hawaye, ka je asibitocinmu ka ga abubuwan da suke faruwa a asibiti. A 'yan kwanakin nan na san da yawa daga cikin mutane sun je wani voice da ake ta yaɗawa na wata mata wacce ta mutu sanadiyar naƙuda. Wannan labari ba tabbatar da shi muke yi ba, domin labarai ne na social media, ta yi gaskiya ne, ta yi ba gaskiya ba ne. Allah ya sani na yi iya ƙoƙarin in bi in tabbatar da labarin, har na taɓa wasu daga cikin manya-manyan jami'an gwamnati a wannan jiha, suka tabbatar min da cewa in wannan labarin gaskiya ne, su ma sun yi iyayensu, sun ce matar da ta faɗa ta fito, sun mata alkawarin za su ba ta tsaro da kariya ta nuna musu inda wannan abu ya faru. To ko da a ce wannan labari ƙarya ne, labari dangane da wayyo Allah na abubuwan da suke faruwa a cikin asibitocinmu, to sun wuce a yi musunsu, sun wuce a ƙaryata su. Idan wani bai faru da kai ba, ya faru da na kusa da kai. In bai faru da na kusa da kai ba, ya faru da wani da ka ji labari ko kuma ka je dubiya ka ga abin da yake faruwa. Ko shakka babu, taɓarɓarewar asibitocinmu da halin rashin lafiya da halin ko in kula abu ne wanda ya shafi gwamnatocinmu na ƙasa da kuma gwamnatocinmu na jiha. Domin magana ta Allah ɗaya ce, babu abin da yake da ƙima da daraja a wajen ɗan adam in ka cire rai sama da lafiya. Domin da lafiyan nan ake komai, in babu ita ba a iya komai. Daka babu wata ni'ima da Allah subhanahu wata'ala zai maka bayan ta rai sama da ni'imar lafiya. To kwa inda a ce gwamnatocinmu na ƙasa da na jiha suna abin da ya kamata, da musamman mu a jihar Kano da adadinmu ya wuce miliyan 20, da asibitocin da muke da su da ba iyakarsu kenan ba yanzu. A ƙasashen da aka ci gaba za ka samu ana cewa duk mutum 30 ko wani adadi kamar haka suna da likita ɗaya. A ƙa'ida duk wuni bai kamata a ce likita ya duba mutum sama da mutum 20 ba a inda aka ci gaba. To amma mu za ka samu likitocinmu, inda lissafa adadinmu za a yi da adadinsu, kusan duk likita ɗaya yana da wajen mutum 100,000 ne a ƙarƙashinsa. Kai, a wani wajen ma wallahi adadin ya fi haka. Da haka akwai lodin aiki. Hukumominmu ba su ba wa ɓangaren lafiya kulawar da ya kamata su bata ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Yanzu a jihar Kano, asibitocin gwamnatin jihar Kano mallakar gwamnati ba su wuce ka idan yasu da in yatsunka ba. A ɓangaren arewacin Najeriya akwai asibitin da ƙwaya ɗaya a madadin jihohi yake, ba jiha ba. Yanzu asibitin Malam Aminu Kano nan da kake gani, har daga wasu jihohi ake zuwa asibitin, wanda mu kaɗai mutanen Kano, kai kaɗai mutanen Tarauni Local Government ya isa a ce wannan asibitin su kaɗai yake kulawa. Idan ka zo nan asibitin ƙashi na orthopedic na Dala, ba iya mutanen jihar Kano kaɗai yake kula da su ba. Idan ka je zaka tara hatta da wasu 'yan jihohi suna zuwa, wanda nauyin 'yan Dala kaɗai ya ishi wannan asibitin. To kaga wannan sakaci ne ta ɓangaren abin da ya kamata a ce hukumomin mu sun yi. Ba abin da manyan mu suka fi damuwa da shi sai dai su su sace kuɗin. In su ba su da lafiya za su iya tafiya waje, za su tafiya da su da 'ya'yansu. Wannan abu ne na abin takaici. Akwai wani mutum da aka taɓa bani labari cikin manyan ƙasar nan, wata larura ta kama shi ya tafi waje. Da ya je aka caje shi wajen kuɗin Najeriya miliyan 100. Aka ce ita mai karɓar kuɗin a asibitin ta ce, wannan kuɗin da za ka biya mu a nan ya cika sai wannan injin da za a yi maka aiki guda 100 ka kai ƙasarka, amma yanzu ka zo kai kadai za a yi maka wannan aiki da shi. Yana daga cikin hanyoyin da Najeriya take fitar da kuɗi zuwa waje hanyar neman lafiya, kuma dole ce. Kuɗin da muke kai wa ƙasashen waje wajen neman lafiya, wallahi sun ci mu gyara asibitocinmu, sun ci mu ɗauki nauyin 'ya'yayenmu mu kai su duniya su je su yi karatun likitanci su zo su kula da mu. Amma kowa sai dai ya tafi waje. Da ilimi da lafiya, ƙasashe da yawa suna cin arzikinmu ta wannan hanyoyin. Wannan abu ne wanda bai kamata ba. Ya kamata a ce manyanmu masu daraja, masu martaba, masu girma, masu son su gama da duniya lafiya su je su shiga aljanna, su kalli wannan matsalar da take damu mu. Idan ku kuna da kuɗin da za ku tafi, in ku kuna da damar a buga muku biza cikin ƙanƙanin lokaci, akwai talakawan da ta cikin su suke, kuma wata larurar da take jikin talaka ba ta jikin ku. Da haka a ji tausayin waɗannan talakawan. Kuma kuɗin nan da ake ɗiba a tafi ai wannan hidimar da su, wallahi da kai da su a cikin kuɗin daidai kuke a wajen Allah. In ka ɗauki sisi sama da nasu ba da wani dalili ba, wallahi sai Allah ya tambaye ka. Yadda kuɗin za su yi maka hidima wajen lafiyarka, haka ya kamata su ma su yi musu wajen lafiyarsu. To wannan ta ɓangaren hukuma kenan. Idan ka dawo ta ɓangaren likitoci, tabbas likitoci suna abin da bai dace ba da ma'aikatan jinya a wannan ƙasar tamu ƙwarai da gaske, tare da cewa akwai mutanen kirki a cikinsu.
Akwai ƙungiyar likitoci musulmi a asibitin Malam Aminu Kano, asibitin orthopedic, hatta asibitin nan na urology, wanda da yawansu ta sanadiyar mu a nan mun tura marasa lafiya da manya-manyan cututtuka, kuma wallahi sun saurare su, mu shaida ne akan haka. Irin waɗannan likitoci, madalla da su, Allah ya musu alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ya sa ayyukansu su zame musu sanadin tsira gobe kiyama. Amma akwai likitocin da magana ba su iya ba, ba wai maganar su jinya ba, wallahi su zama a tasha ko a tasha ‘yan kamasho suka zama iyaka kenan. Kaga dai ɗan kamasho ne, ɗan tasha bai iya magana ba. To wani likitan in yi maka wata maganar, billahi lazi ko ɗan kamasho ya maka, iya wulakancin da zai ma kenan. Akwai wani bawan Allah a nan kasuwar Kurmi, a kantin Kwari, yake bani labari. Wani ɗan dako ne ya ɗebo kaya a kura, kayan sun masa yawa, sai zuciya ta ƙofar shagonsa, ƙaddara sai kurar ta makale, sai ya tashi zai taya shi, yana sa ƙarfinsa ya ja, kawai sai bayansa ya ce ƙas, ashe spinal cord ɗinsa ta buɗe. Kamar da wasa ya je ya kwanta a gidansa a ranar, sai bacci ya kiwa, sai ya kasa tashi, sai ya sassan ƙabe, fitsari in ya taho dare zai fita, ba haya in ya fito dare zai fita. Wannan shine asalin sanadiyar larurarsa. Ya zo ya ta neman biza, biza ta gagara. A ƙarshe aka ce da shi ya je wani asibiti, akwai wani likita zai rinƙa yi masa allura. Wannan allurar fa ba ita ce maganin ba, don ya samu ya rinka bacci kar wata cutar kuma ta shige shi, don ya iya riƙe ba haya, ya riƙe fitsari. Da ya je likitan sai ya ce da shi, alluran nan kullum za a rinka yin ta har sai ranar da ka samu biza, kullum 30,000 ce. Sai ce, likita, dan Allah ba sauƙi? Sai ce, albasa ce? Sai ko albasa ko kwandon albasa ba a tayawa, mu anan ba a yi mana ciniki, in mun faɗa mun faɗa kenan. Yanzu dan Allah wannan magana ta dace? Wannan magana ta dace da wanda bai da lafiya? Wai kai da ka gaya masa haka, kana da lasisin zaka tashi daga inda kake? Likitoci nawa ne yau suke da cututtukan da talakawan ma ba su da su? Ku ba kwa so Allah ya ba ku lafiya? To ballantana ma'aikatan jinya ko unguwan zomomi ko nurse ko makamantan haka. In ka ji abubuwan da suke wa mutane na rashin albarka, na rashin mutunci, kamar ba iyaye ne suka haife su ba, kamar ruwan aka yi daga sama suka faɗo, kamar daga dutse suka fito. Mutum yana ji da cutar da ta dame shi, ga talauci, ga bai ci abinci ba, ga iyalansa can a gida kaza kaza, amma ya zo ba zai samu magana mai daɗi daga bakinka ba. Allah wadaran irin wannan halayya, Allah tir da irin waɗannan masu wannan mummunan hali in ba za su gyara ba. Kamar ba musulmi ba, kamar ba a gari irin Kano ba. Kuma idan kai wa ɗan uwanka musulmi wannan, to wanda ba musulmi ba kuma kai masa me? Abin takaici, abin haushi, abin da dole ne a faɗa ba dan ya zama ba dan ya kamata ba, amma yaban gwani ya zama dole. Da yawan waɗanda suka samu larurar ido suka je asibitin Mushan, ku tambaye su me aka yi musu a asibitin Mushan. Asibitin Mushan asibitin Kiristoci ne, tun daga shugaban asibitin har masu shara duk Kiristoci ne, amma ka je ka ga yadda suke handling mutane da kyautatawa. Amma asibitin Murtala, asibitin mutane musulmi 'yan Kano, a ce babu kalma mai daɗi ko wani abu makamancin haka. Kuma abin da zai baka takaici, yawancin ma'aikatan lafiya fa albarkacin talakawan suke ci. Wasu 'ya'yan talakawa ne fa su ma da scholarship suka yi karatun, ko dai local government ce ta biya musu ko state government ce ta biya musu. Amma a ƙarshe bayan duk sun gama wannan, ko dai su zo su buɗe nasu asibitocin na kansu, in ka zo na gwamnatin su wulaƙanta ka, su ci mutuncinka, kuma ta ƙarƙashin ƙasa su tura ka nasu su je can su yi maka fara'a, saboda tsabar ha'inci da cin amanar Allah da cin amanar ƙasa. In an yi magana su ce su 'yan ƙasa ne, in an yi magana su ce su suna kishin ƙasa. Me ka tsina nawa ƙasar taka? Duk ilimin da za ka yi ko kuɗin da za ka yi da ba za ka amfani 'yan uwanka ba, tir da wannan ilimi, tir da wannan kuɗi. Da haka ya 'yan uwa, mu sani cewa wallahi muna da cuta baka a cikin zukatanmu. Wannan cutar ba iya likitoci kaɗai ta shafa ba. In muka ɗauki kowane fage na rayuwa, haka saka samu mutane muke rayuwa a haka. Kowa mugu ne, kowa maƙetaci ne, kowa bai damu da ɗan uwansa ba. Wallahi summa tallahi ba inda za mu kai a haka. Kuma wallahi ba mu fara ganin takaici ba in dai a haka rayuwarmu za ta ci gaba. Kowa yana son nasa, amma kai kana banzatar da naka. Kowa yana kishin al'ummarsa, amma kai babu wulaƙantattu a wajenka sai 'yan uwanka. Wannan wace iriyar al'umma ce? Wannan wace iriyar zuciya ce? Ko ma guzawa suke da wannan hali, iya lalacewa kenan. Ballantana a ce mu musulmi muna da Qur'ani, muna da hadisai, muna da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ta kai suna iya haƙura da buƙatarsu don buƙatar ɗan uwansu ko za su mutu. Yaƙi aka je aka yi, aka kawo sahabbai a kwance za su mutu, an musu jina-jina.
Kowannensu yana a bashi ruwa. Da aka kawo wa na farkon ruwa zai sha, sai jin dan uwansa yana cewa a bashi ruwa, ya ce ku kai masa. Aka miƙa wa na biyun, shi ma ya ji na uku yana a bashi ruwa, ya ce ku kai masa. Na ukun zai sha, sai ji na farkon shi ma ya sake cewa ruwa, ya ce a mayan masa. Duka suka mutu akan buƙatar junansu. Amma wace irin al'umma ce wannan? Ba manyanmu, sai dai mu zagi manyanmu, mu tsine wa junanmu, mu ma ba mu tsine na kanmu komai ba. Wannan wace iriyar al'umma ce? Allah madaukakin sarki, ka yaye mana wannan bala'i da ke cikin zukatanmu. Allah, wannan mummunar ɗabi'a da muka samu, mun san ba daga gare ka bace, ba daga annabinka bace ba. Allah, mummunar ɗabi'a ce saboda mun bi son zukatanmu. Allah, ka yaye mana wannan mummunar ɗabi'a. Allah, ka sa mu mu so ƴan uwanmu. Allah, ka sa mu so al'ummanmu. Allah, ka sa mu so ƙasarmu. Allah, ka sa mu yadda da za mu iya haƙura da buƙatun kanmu don buƙatun ƴan uwanmu. Allah, ka sanya ƙaunar juna tsakaninmu da shugabanninmu. Allah, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi duk wanda baya tausayin mutane, Allah ba zai ji tausayin sa ba. Allah yana tausayawa wanda yake tausayawa mutane ne. Ina masu kuɗi? Talakawa suna mutuwa maƙotanku, ko dai da yunwa ko da cututtuka. Allah ya ba ku kuɗi da yawa. Ku kanku kun san wannan kuɗin ba don ku kaɗai aka ba ku ba, domin kuɗin sun fi ƙarfin buƙatunku. Ina gwamnatoci? Ina masu mulki? Talakawa suna buƙatar magani, talaka babu asibiti, talaka yana cikin yunwa, al'umma tana cikin bala'i. Ina talakawa? Shugabanninku suna buƙatar addu'a ku, suna buƙatar fatan alkhairinku, kuna buƙatar ku yi zumunci da junanku. Wannan shine addinin musulunci, wannan shine umarnin Allah, shine umarnin Annabi mu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa azil shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da'ana a'da' ad-din wansur ibadaka al muwahhidin wa ahmi hawzat ad-din ya rabbal alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.